Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 27. Abinda Abba ya je musu da shi sun yi murna. Ashe har 'ya'yan nasu sun faɗawa. Don haka sun zo sun same shi sun gaishe shi har da iyayensu mata. Kuma sati biyun ya musu. Su ma sun amince za su zo da shirinsu wani satin. Hakan ya yi wa Abba daɗi. A nan ya ba su namba ya ce ga namban mamansu nan za ku yi magana. Ya daɗe a wajen suna tattaunawa. Abinka da shiryayyu. Mai aibi Kabiru ya kira a nan take ya zo aka faɗa mishi abin da ake so. Ba wani ɓata lokaci ya karɓo kuɗin aiki ya zo ya fara. Dan ya gama dubawa ya yi mamaki Alhaji Ibrahim Makka dan duk sati zai aurar da yara huɗu, dole akwai shagali. Da Abba ya dawo gida ya samu labarin abin da ya faru, hakan bai masa daɗi ba sai haƙuri da ya bani. Ni kuwa ko a jikina ma. Washe gari ina can ina bacci sai tashi na ga gidan wayam. Da na tambaya sai masu aiki suka ce ai lefenki aka tafi kaiwa Hajiya. Mamaki ne ya kama ni. Lefe na kuma? Da yaushe aka haɗa? Ina Momi to? Hajiya ta je unguwa ita ma. Part ɗin Abba na nufa, shi ma baya nan. Dawowa na yi na wuce ɗakina. Ina shiga na yi arba da shi zaune ya yi wani mugun fresh. Gashin kansa ya yi kyau, yana sanye da shadda blue wadda ta haska shi. Dariya na yi na nufe shi. Amma yaya, Anty Badariya ba ta nan ka fito ko? Dariya ya kamo hannuna na zauna can saman cinyarsa. Tana nan mana, me za ta iya min wadda Allah bai nufa ba? Kar ki sawa ranki damuwa da abin da take yi. Allah ne ya ara mata dama, wataran za ta rasa damar. Kaina na kwantar a kafaɗarsa. Ka ga su Anty Sadiya a can? Na gansu mana. Wai ma har wurin Badariya za su kai mata kayan faɗar kishiya. Da sauri na miƙe daga jikinsa. Wa za su kai wa kayan faɗar kishiya? Wallahi ta koro su, don na san Anty Badariya ba rabo gare ta ba, ba za ta taɓa karɓa ba. Na sani ni ma. Na ce in bata karɓa ba su ƙara miki, ke rabon yake kira. Ɓoye fuskata na yi da hannuwana na durƙusa a wajen. Ɗago ni yayi. Zan je wani waje, Abba na kira na ne, shine nace bari na biyo nan na ga Nuru ta haske daga Allah. Ɗagowa na yi ina masa murmushi. Yaya, ina son ka. Lumshe ido yayi ya sunkuya daidai kaina ya sumbace ni a kafaɗata da wuya. Ni ma ina son ki Nuru. Ƙara sunkuyar da kaina na yi, shi kuma ya miƙe. Na je sai na dawo. Tashi na yi na biyo bayansa. Yaya, da labari fa. Tsayawa ya janyo ni jikinsa. Labarin me Nuru? Girgiza kai na yi irin Abba ya fi shi muhimmanci, don haka je ka na baka labarin daga baya. Bakina nake motsawa yake bi da kallo. Ba wani dogon tunani ya ɗora bakinsa kan nawa na tsawon 'yan mintuna yana sarrafa harshensa. Janye kanshi yayi ya kashe min ido ɗaya ya sake ni ya fita. Bin shi na yi har ya fara sauka na ce malam, darasin fa ina ɗaukar hadda, kan ranar biyawa ka kasa ɗauka. Cak ya tsaya yana juyowa, ni kuma na yi wuf na koma ɗaki. Tafiya yayi amma mood ɗin abin ya ƙi barin ransa. Umma faɗa ta kama yi ganin kayan da ta sa aka shiga da shi maƙota, aka kira mata, ciki har da Rabi da Lubabatu. Guɗa suka yi ta saki suna shewa abin kamar almara. Ganin Safiya a wurin ya sa Rabi jin daɗi, ta san za ta zo inda take tunda bata kira ta ba kamar yadda ta ce. Sai bayan wajen awa sannan kowa ya watse. Mutum biyu suka ɗauki na Badariya suka kai mata gida. Amma me? Fatali ta shiga yi da kayan tana ɗura ashar wai bata so an gama munafurci shine za a kawo mata kaya da kuɗin haram. Ai ta gane su, su ne waɗannan karuwan. Duk cin mutuncin da ta musu ba wanda ya tanka ta, saboda Umma ta ce kar wanda ya kula ta. Ita aka wa laifi. A haukar Bahaushe kamar yadda matanmu ke ɗaukan in an miki kishiya to an miki laifi. Bayan maganar Allah ce da biyu ma ya fara gwanin adalci buwayi gagara misali. Amma ke ki ce an miki rashin adalci? Wallahi a kiyaye hakan. Hakan ya sa Umma ta san za ta faɗi baƙaƙen maganganu, shine dalilin Na hana a je da Sadiya don ta san ko Badariya na yawo da uwarta sai ta tanka mata. Da kayan suka dawo a nan suka haɗa suka bar wa Umma. Dama saƙon mai auren ne haka. Dariya Umma tayi. Allah ya shirya. Ina hango wannan zama ni dai Zainaba. Dariya suka yi. Bilkisu ta ce, Umma, kar ki damu. Allah zai shiga lamarin. Insha Allahu, ta faɗa. Safiya ce ta ce, Umma, zan je wajen mai awara. Dariya Umma ta yi, wannan mai awara dai ta miki. Tashi tayi tana dariya, eh wallahi Umma. To ai sai ki bi ta. Ku kuma ku jira ni malamai. Ta fito tana dariya. A sauran gidan ta yi karo da malam. Tsayawa ta tana ƙare mai kallo. Baya ya ja don yarinyar ta bashi tsoro da ganin farko da ya mata. Matsowa ta yi gabansa ta kama ƙugu. Daina kallo na, munafikin banza. Azzalumi. Insha Allahu sai na ga bayan ka. Ta shige ta bar shi a nan gabansa na mugun faɗuwa. Rasa me zai yi sai ya fita rayuwarta. Rasa me zai yi sai ya fita. Rayuwar ta masa zafi. Ga baya iya bacci, wannan ma kaɗai ya ishe shi. Da sallama ta shiga, Mari na jan ruwa. Saura ƙiris gugar ta ja ta ciki. Ko kallon ta Safiya bata yi ba, ta shige ciki tana a bani awara. Da dariya Rabi ta fito. Shigo gata. Baki faɗa zaki zo ba da na miki ai. Shiga tayi suka gaisa, sannan Lubabatu ta shigo suka gaisa. A nan take tambayar ta shawarar da ta yanke. Faɗa mata tayi kuma ta amince. A nan tace a sami ɗan kasuwa ya lissafa a faɗa mata. Sai ta tura har kuɗin hayar shagon. Murna suka yi sosai sannan ta fito ta tafi. Ranar kwana aka yi Mari na habaici da zage-zage, amma ba wanda ya kula ta don su a yanzu suna da abin yi. A ranar da daddare Kabiru da Hafizu suka zo. Abba da kansa ya sa suka zo ya haɗa Sadiya da Kabiru, Safiya da Hafizu. Ba wani jan lokaci suka fuskanci juna saboda duk wayayyu ne. Yanzu ga karatun sanin addini suna yi, har da ƙarin malama aka samo, ciki har da ni ake karatun saboda boko ta katse sai nan gaba da yardar Allah. Kwana 6 Momi ta ɓoye mu don kar Yaya Musaddiq da su Kabiru ya haɗu. Ko sun zo ba wadda suke gani sai su Anty Ruƙayya, don ita ma a tare a nan yanzu can an bar Umma tana nata shirin. Yau saura sati biki muna ɗakin Momi har da ita tana raba kayan da aka kawo mata, don komai kai ɗaya take rabawa in ta siya ko an kawo mata. Anty Sadiya ce ta ce, Momi, ki zo ki wayar mana da kai akan gyara da yadda ake yi muyi hadda. Barin abin da take yi tayi ta ce, ku gyara zama ku ji. Abu na farko a fannin gyaran cikin jiki, ya kamata a ce mace ta nisanci abu mai yawan kitse domin yana toshe hanyar fitar ni'ima. Ku nisanci yawo da ƙafa ba takalmi da zama a kan siminti, shi ma yana ɗauke ni'ima da kawo saurin shigar ciwon sanyi. Idan so samu ne ruwan tsarkin ki ya zama ruwan ɗumi. Kuma ku nisanci abubuwa masu matsanancin zaƙi don zaƙi yana kashe abubuwan halitta na jikin jiki sosai. Sannan in so samu ne ki mayar da kayan marmari su zama abincin ki. Ba wai ki daina cin abinci ba, a'a, ya zama cewa abinci kaso 40 kayan marmari, kaso 60 kayan abinci. In baki da juriyar ki ta taunawa, zamani ne na blender. Gidan talaka ma da mai kuɗi duk akwai. Kina markaɗe su, ko ba firij ki samo ƙanƙara inda ake sayarwa ki zuba ya ɗan yi mintuna ki mai da shi ruwan shan ki. To baki da matsala da sai kin sayi maganin mata. Wani abun ma baku san meye ba, kuyi ta sa masa madara kuna banka. Haka fannin ganye, vegetables, ya kasance kina cin ganye sosai, musamman shuwaka, alayyaho, zogale. Kin ga waɗannan su kaɗai sun isa. Ko ba sauran ganyayyaki saboda su dama ba kowa ke cin kowanne ganye ba. Kin ga shuwaka zaki miya, sannan ruwan wanke ta bayan kin cire mai dattin ana shan sa da madara. Bayan maganin sanyi da yake yana wankin jini, haka yana wanke yaro ga mai ciki. Alayyaho wannan ba sai na faɗa muku yadda ake amfani da shi ba. Komai da ake yi da shi kun sani. Sannan zogale mai gayya mai aiki kenan. Shi kuma nasa yana da amfani. ‘Ya'yansa ana haɗiya, furensa ana shanyewa tare da ‘ya'yan a daka ana sha da nono mai kyau. Ba fa madara ba.
Dan na san ku, ku mayun madara ne. Sannan ganyensa ki yi abinci, sannan ki dafa shi kaɗai ya dahu, ki tace ruwan ki shanye, zaki sa madarar ko mazarƙwaila ko zuma. Sannan shi kaɗai ma ana dafawa, a sa tumatir mai kyau, a dafa albasa tayi limus a zuba, ki sa iya abin da kike so na ɗanɗanon sa ki ci abinki. Haba yara, za ku yi bayani. Sannan cin dabino da kwakwa da mazarƙwaila a tare babbar magana, za ku ba Momi labari duk da da kunya labarin. Dariya muka yi don ta nuna kar mu ji kunya, sannan inda mai tambaya in ta gama yayi. Ci gaba tayi, sannan ku ɗaura ƙawance da kankana, ko ba kya iya zaƙewa ki sha. Ki markaɗe ta ko da ludayi ne, ta zama abin shan ki kullum safiya, ko kuma kina sa mata madara, ki sa tayi sanyi kina sha anytime. Sannan fannin nama, ki maida kifi ya maye gurbin nama, domin shi yafi nama amfani a jiki. Dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba a fidda shi, ma'ana ba a kashin sa. Kuma fannin sarrafa shi, farfesun shi yafi soyayyen shi daɗi da amfani a jiki. Musamman ma kiyi romo, kuma in kina da ganyen magarya dakakke ko ɗanye, ki ɗan sa tamkar kin sa ganyen kori. Idan kuna da hali, hanta da ƙoda da zuciya su zama su ne naman ki. Ke kanki zaki ji bambanci in kina ci tun kafin aure. Haka idan kika fara rayuwar auren kuwa ba magana. Abu na ƙarshe shine, ya kuka mayar da kwanciyar aure? Tambayi kanki da kanki, ki ba ma kanki amsa bayan aure. Kwashewa na yi da dariya ina nuna su Anty Safiya. Anty Sadiya ce ta ɗaka min duka. Surukar ki ce dai. Au, haka ne fa na faɗa. Dariya suka yi har da Momi. Sannan Anty Bilki ta ce, Momi, gyaran wajen fa. Numfashi ta ja sannan ta ce, wannan ba wani abu ne mai wahala ba. Zama zaki duk sati ko kwana 4 ki samu lalle da toka ki kwaɓa. Ki bursune kaf jikinki har fuskarki. Ki bar shi yayi kamar awa 2 ko 3, sannan kina da sabulu naki wanda kike amfani da shi ki wanke ki fes. To in kina haka zaki zama mai laushin jiki kullum. Sannan yin dilka shi ma yana gyara jiki. Haka ki samu turaren jiki na icce kina turarawa a duk sanda kika fito wanka, wato sanda jikinki yake a jiƙe. To shi ma yana kama jiki. Haka ɗan turaren Habiba na masu haɗin humra ana wanka da shi, sannan ana zuba shi a ruwa a ɗauraye sleeping dress ko underwears. Sannan wannan turaren shi ma ana shafawa a sanda aka fito wanka. In kuma babbar yarinya ce ke irin su Fahima, za ki iya samo sirrin humra kina amfani da su, don su ma mataki-mataki suke. Amma a kula fa, ba fa kowane turare ake rambaɗawa ba a je ga oga. In kika yi wata haukar madadin shauƙi, in kin zo ya ji kamar ya gudu. Sannan fannin gashi, ana gyaran gashi iri-iri ba tare da kin yi shampo ba. Musamman ku na ga duk kawukan ku masu kyau. Amma za ku iya samun lalle ku dafa da albasa. In ya dahu ku tace shi, sai ku sa zuma da man darbejiya. Da ɗumin nasa sai ku zuba a roba mai kyau. Kuna buɗe gashin kuna fesawa kuna cakuɗawa har ya jiƙe kantas, sai a sa irin hular ledan nan na awa 2 sai a wanke da duk shampo da kike da shi. To fa babu ke babu lalacewar gashi. Haka darbejiya ana dafa ta a tace da ɗumin shi ma ana zubawa a kan har sai ya game, amma shi ba a wankewa, bari zaki yi ya bushe. Sannan fuska, da yawan mutane ba su san fuska ba ta son jagwalgwalo ba. In kina da ƙuraje fuska ko kina son laushin fuska, bayan man ki kina yawan samun ƙaro, ki kirɓa shi har bayan kina murje fuskar ki da shi. Sannan tsaftar aske sauran gashin jiki, ba wai kwanaki ake ɗiba masa ba, a'a, kawai yana fara fitowa ki cire. Haka yanke farce, haka baki. Mata da yawa ba su san sirrin gyaran baki ba. Mace ya kamata tana yawan wanke bakinta da lemon tsami da gishiri.
Zaki ga tsulfi da ƙyalli musamman na musamman, sannan yana maganin warin baki. Sannan shi fa wanke baki ba wai haƙora kawai ake wankewa ba. Harshe yafi komai matsala, in baki wanke shi ba to kin wanke bakin ma a banza. Kina zaro harshen ki ki wanke sosai sai kinyi kamar zaki amai sannan ki bar shi. Tafin ƙafa. Ana so mace ta kasance mai yawan jan lalle. Hannu da ƙafa yana mugun janyo hankalin namiji kanki. Yana yawan kallon ƙafarki, a nan ke kuma zaki samu damar canza tafiya. Yanayin tafiyar shine zai ja hankalinsa. Amma ace kina barin ƙafa kamar kurar wasa. Yar dariya muka yi, "Mun gode Momi," muka faɗa kamar haɗin baki. Bilkisu ta nuna, "Ke madam, dama su sauran kuna yawan dafa kazar amare da uwar gida kuna ci, ga haɗin. Wannan haɗin kowa na iya yi da kansa. Ko da yake wasu ƙiwa ke hana su haɗawa da kansu. To ga sirrin yadda ake yi."